أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, ga karatun Qurtubi za a saurara kamar yadda muka adanta. Za mu tashi babu zakatul fitr, babin zakar fidda kai wadda ake yin ta ƙarshen Ramadan, a baiti kamar haka: ثم زكاة الفطر حقا فاعلمي فرض على الأعيان حتما لازم، يخرجها من فاضل عن قوته عند كمال الصوم بعد فطره. وهي صاع من شعير أو زبيب أو حنطة أو غيرها من الحبوب. Malam ce thumma zakatul fitr, sannan kuma sai zakar fidda kai, ma'ana bayan abin da muka ji na ababen da suke ɓata azumi, bayan su thumma zakatul fitr, bayan wannan sai zakar fidda kai, haqqan fa'alam, ka sani tabbas ne, fardun alal a'yan, farali ne na aini, hatman dole ce, lazimi wadda ta lazimci bayi. Yukhrijuha, mutum zai fitar da ita ne, min fadilin an quti, daga abin da ya saura daga abincinsa. In ya ware abincinsa, abin da ya saura to daga cikinsa ne zai fitar. In kawai har bai da wanda zai ci, to kaga ba damar ya ɗauka ya ba wani. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawunan ku ga halaka. In babu to shikenan, Allah ya ɗauki. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Inda kamali sawm, yayin kammala azumi, da azumi ya ƙare to ba abin da ke gaba sai zakar fidda kai, ba'da fitrihi, bayan shan ruwansa, da safe kafin a fita idi sai a babbada ko. Wahaya sa'un ko wahiya sa'un, ita zakar fidda kai sa'i ake badawa, min sha'irin na sha'ir, au zabib ko zabib, kaya ne kusan na Larabawa inna, au hintatin ko alkama muna da ita nan, au gairiha ko waninsu, min alhubub na daga hatsi, na daga ƙwayoyi, gero ne, shinkafa ce, wake ne ko yawwa, idai zuwa ƙarshe. Min julli aishi ahli kulli misr, من جل عيش أهل كل مصر يبرزها غداة يوم الفطر عن كل من تلزمه نفقته، عن كل من تلزمه نفقته وتحمل المؤن عنه ذمته، وكل نفس من إناث أو ذكور أو حر أو عبد صغير أو كبير، من كل من يدين بالإسلام كما أتى عن سيد الأنام. من جل عيش أهل كل مصر, daga mafi yawan abincin mutanen kowane gari, abin da ya fi rinjaye. Min julli aishi ahli kulli misr, daga mafi rinjayen abincin ma'abota kowane gari, abin da ya fi garawa aka fi amfani da shi, to a ciki za ka bada. An gane? Ba dole sai nau'ikan da aka ambata a yanzu ba. Yubrizuha, mutum zai fitar da ita, ghadata yawmil fitr, a safiyar ranar shan ruwa. An kulli man talzamuhu nafaqatu, zai bayar ga dukkan wanda ciyarwarsa ta lazimce shi. Matarka ciyar da ita na wuyanka, ɗanka ciyar da shi na wuyanka, ɗiyarka ciyar da ita na wuyanka, almajirin gida ciyar da shi na wuyanka, to duk sai ka fidda musu. Wa tahmilul ma'una anhu dhimmatu, wanda wuyansa ke ɗauke da ɗawainiyarsa, to dole ne ka fidda mishi zakar fidda kai, da tsohonka da tsohuwarka. Wa kullu nafsin min inasin aw dhukur, kai da dukkan rai na daga mataye, aw dhukur ko mazaje, aw hurrin Ko da aw abdin, ko bawanka, saghirin, ƙarami ne, aw kabir, ko babba, min kulli man yadinu bil islam, na daga dukkan dai wanda yake addini da musulunci, kama ata an sayyidil anam, kamar yadda ya zo daga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, daga gare shi aka ji wannan. Allah ya mana muwafaqa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.